Ya sama ya watan ya ce sama da miliyan 160 yara masu shekaru 18 aka tabbatar suna aikin ƙarfi a duniya, yayin da miliyan 9 daga cikinsu ke cikin hatsari dalilin cutar COVID-19. Daga Yamai ga rahoton Rakiya Arimi.
Batun aikin yara ƙananu masu ƙasa da shekaru 16 ya haddasa cece kuce a ƙasar Nijar. Ga wa'ansu a wani ɓangaren shekarunsu ba su kai ba na yin aiki, kamata ya yi su ci yarintarsu. Ga wa'ansu ko yana ba su damar su samu abun biyan bukatunsu da kuma su balaga da wuri. Kamar Aishatu Abdulsalam, 'yar shekaru 15 da ke zaune a anguwar Bukoki da suka fito daga Buza, jihar Tawa, ita da mahaifiyarta bayan rasuwar mahaifinta, inda ta soma aikin jagorancin makahi tun tana da shekaru 10.
Yanzu da ya rasu, ni ga ba mai bani sai Allah, sai ni tashi ina jagora, ina jan maza, an ka samo jikka, jagora na da 80, amma to ni dai gaskiya jagoran na ni ja ba su yi haka nan, daidai suka raba da ni. To abin da ya sa ni shiga jagorancin makahi, muna zaune tare da su, kuma in baka da aikin yi dole baka zama haka nan. Wallahi ban da dan uwa makaho wanda kowa makaho, gaskiya zaman tare na duka ya haɗa mu wuri guda.
Wani bi Aishatu Abdulsalam takan canza abokanan aiki.
Banda waɗanda ni mance ina ja sun kai 25 waɗanda ni ja. Yawanci ke san mutane na tahiya gida. Da in wanga ta gida dole sai ka biɗi wanda zaka zan zuwa da shi gari ko. Wani kuma in ka tai da shi yau, gobe baka jira, dole sai ka canza ka biɗi wani. Dan ke san sauran makahin nan ko ka ja su in an tai an yi abun ƙwarai su rage saura su ce ba a samu ba. Ke san wannan ko zalunci na. Dan haka gobe mutum in ya san ciwon kashi kuma bai koma da mutum. Ke gani ban lakwal ba aikin komi, dole ko sai na jagora in biɗi abin da ni ci. Ke san mai bara dai sai yayi hankuri. Dan akwai wani ma in wurin da ka tahi ko za a baka sai wani ya harare ka. In ba shi mutumin nan da ya yi niyya ya kire ka ba, sai dai ka tahiyar ka.
A cewar Muhammad Musa na ƙungiyar da ke yaƙi da aikin yara ƙanana Alten, sa yaro ƙarami aiki bai dace ba.
Mu gare mu cikas ne sosai ga yaro, cikas ne ma sosai ga ƙasa. Bai kamata ba a ce cikin ƙasa. Kun san wani muka zancen convention, kudirin da aka ɗauka mai lamba 182 wanda ƙasashen duniya suka gamu suka ɗauka bisa kan a hana ma yara aiki. Cikin kudirin nan an kazancen bauta, an kazancen lalata, an kazancen abin da doka ta hana, kuma an kazancen aikin da ke kama yaro cikas. Cikin shi shine wangana a bar yaro tare da makaho ya ja shi, bai zuwa lakwal, bai cin abinci, bai cikin tarbiyya ta duniya ta gari. Kenan kamata ta yi duk inda ke da kwai shi a ce wannan hana shi. Bai dace ba ma yaro ya hita ƙarƙashin ikon uwa da uba, ko da makahi ne su, bai kamata su sa yaro yana jan su ba, bai zuwa lakwal, bai cin abinci.
A cewar wata raskunar UNICEF, annobar cutar COVID-19 ta tsunduma yara ƙanana kimanin miliyan 9 cikin hatsari daga yin aikin yara ƙanana. Rakiya Aremi, Yamai, RFI Hausa.
Dakarun ƙasar Faransa daga yankin Sahel da shugaban Emmanuel Macron ya ayyana a jiya na ci gaba da haifar da muhawara a ƙasashen da ke yankin. Salisu Isa daga Maradi a jamhuriyar Nijar na ɗauke da rahoto.
Kalaman shugaba Macron ba zo da mamaki ba, in ji Dr. Nuhu Salihu Jangwarzo, mai sharhi kan al'amuran tsaro.
Kar mutane su ga kamar wani abu ne wanda shi Emmanuel Macron ya ga mai, a'a, matsin lamba ne na 'yan Afirka shi yasa wato zai ɗauka wannan mataki. Da abin ne shina bakin talakawa, to yanzu abin ya kai har shugabanni. In kuna tuni, shi shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Bazoum Muhammad ya taɓa faɗin cewa shi na tambaba kan amfanin zaman wannan wato runduna a Afirka, tunda ba ta hana 'yan ta'adda su zo da motuna ɗaruruwa su zo su yi ta'asa kuma su tsere ba tare da an gansu ba.
Yakuba Labo na cikin 'yan hula da suka sha kokowa da kasancewar dakarun na ƙasashen waje a yankin Sahel.
Duk sojin Nijar, duk sojin Burkina, duk sojin Mali, uwayen suna nan. Kenan babu wani ɗa wanda rena iya ba da rayuwar shi dan ya kare uwayen shi. Kenan shi yasa wannan sojojin na mu mun imani da cewa idan aka ba su kayan aiki, aka kula da wajen horon su, aka ba su labari, wallahi za su kare mu. Babu wani bature wanda zai zuwa ya kare mu a Sahel.
Bisa dukkan alamu babu daga al'umma wanda ya shi takaicin janye waɗannan dakaru na Faransa sakamakon jin ra'ayin jama'a na gabatar.
Yaƙin ya rage ne, 'yan ta'addan sun rage ne, kashe-kashen ya rage ne, wani bai tsare ma gidanka.
Ƙara ma da da babu su, sai na mu da mu san wannan kashe-kashen ba. Mun yi gode ma Allah ma da za su tafiya.
Masana dai irin su Dr. Nuhu Salihu Jangwarzo na ganin matsalar tsaro ba za ta ƙare nan take ba a yankin duk da janyewar Faransa. Dole ƙasashen Afirka su canza abokan hulɗa. Salisu Isa, Maradi, RFI Hausa.
A dai ɓangaren kuma, yanzu yanzu nan an bayyana cewa an kafa sabuwar gwamnati ta ƙasar Mali a ƙarƙashin wato mahukuntan mulkin sojan ƙasar da suka sake hamɓarar da gwamnati karo na biyu. Da aka biyo mu cikin labaranmu na gaba, za a ji ci gaban labarin. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya bayyana shirin gwamnatin sana